Sai Amina Sani Sani. Ina Amina?
Wannan shi ne tsarin da zai kasance. Bayan haka yanzu za a ɗebo kowane wanda za a ba da jagoran mu suke zaune a nan, za mu ɗebo kowace rumfa, za mu ɗebo mutum biyar biyar wanda su ne za a gabatar, wanda shugabannin suke nan haya tebur, su ne za a kira waɗannan mutanen su bada. Muna da 003 za a gabatar da mutum 10, a 118 mutum 10, haka ma za a bada wannan fito nan su jera. Sannan wannan wanda ba su shiga ba yanzu, insha Allah akwai second batch da yin list, second batch insha Allah za a bada. Ana saka da Allah ya jagora.
To muna masu marhaban da shigowa a wannan wuri. Darajar gwamna domin ya soma kaddamawa. Wanda mai girma sakataren walwala da jin daɗin jama'a na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, Alhaji mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara.
Wurin ya kamata a buɗa.
Sai Ummu Kabiru. Sai Maryam Ibrahim. Asiya Sani ko? Asiya Sani. Ina minista? Asiya Sani wace ce? Aminatu Yahaya.
APC! APC! Najeriya! Najeriya! Zamfara! Zamfara! Gusau Central! Gusau da Tsafe! Gusau ta ɗaya! Gusau ta biyu! Jama'a, assalamu alaikum. Na miƙe tsaye a matsayina na shugaban jam'iyyar APC ta wannan mazaɓa tamu ta Tudun Wada mai albarka, wanda yake a duk jihar Zamfara gaba ɗaya, local government 14, babu wata ward wadda take ɗauke da yawan jama'a wanda take da adadin rumfa 145 duk faɗin jihar Zamfara in ba Tudun Wada Ward ba. Saboda haka Tudun Wada Ward, mu gode ma Allah kuma mu yi alfahari da irin girmamawa da Allah ya bamu na samun adadin waɗannan rumfuna, domin Tudun Wada ba ward ba ce, Tudun Wada local government ce gabaki ɗaya. Alhamdulillahi, babu abin da zan ce a nan sai dai mu ƙara miƙa cikakken godiyarmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mu miƙa godiyarmu ga mai girma gwamna Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, bisa kyakkyawar kulawa da ya bamu na raye gidajenmu da al'ummarmu na ɗaukan mukamai daban-daban daban zuwa ga wasu ɗaiɗaikun mutane. Muna godiya, Allah ya saka mai girma gwamna da alheri. Ina amfani da wannan dama, Allah, wannan zaɓe da aka yi, Allah ka ba jam'iyyar APC nasara tun daga sama har ƙasa ga baki ɗaya. Saboda haka madadina na chairman na Tudun Wada Ward, ina ƙara miƙa godiyarmu ga ainihin babban sakatare na yaɗa labarai na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, Alhaji Yusuf Idris, bisa ga jajircewar da ya yi na ba da wannan tallafi zuwa ga uwayen mata. Allah ya saka mishi da alheri. Ni kuma gwargwadon tawa gudunmuwa da sa albarka wanda nake so in yi a nan. Ina matasanmu? Ina kuke? Ina matasa? Duk da yake wannan abu ba ku da haƙƙi cikin shi, amma ku gode ma Allah Su unguwanni da wannan bisa ga wannan kulawa da kuka yi, kuka taru nan wurin tun da safe, to insha Allah Rabbi, ni kuma zan kwatanta in ba ku kuɗi ₦50,000 domin kuma ku sha ruwa. Kuma uwayen mata da kuka amfana da wannan tallafi, kuma zan ba haka ba, kuma na alƙawarin kuɗi ₦50,000.
Jagoranci waɗannan da za a kira yanzu. Ubanmu ne. Da wannan har yau za mu soma da shi.
Da Bashir Tela Bello Minista mun ka sani.
Suke ma ba su bin hanya.
Za mu gani Bello Minista.
Dawo gefen ku don Allah. Su rinka wucewa. Mai gida, sai ku za ku gyara wanga.
Zahiri gare mu a matsayin mu na yadda mai gabatarwa ya faɗi, sunana Bashir Idris Ataka Gusau, sakataren jin daɗi da walwala na jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Duk inda ya sa akwai wahala ciki, ba za a ga sakataren jin daɗi ba. Da inda ba alheri za a bayar ba, ba a alheri. Alhamdulillahi, sai dai su mata da jiya na wannan yanki masu albarka, babban yanki, na ji ana takar jam'iyya ba su amsa da ƙarfi ba. Domin ita jam'iyya akwai abubuwan da ta tanada a ofis na jin daɗi da walwala da kuma matasa wanda yake an daɗe ba a bayar ba. Akwai motoci, akwai babura, akwai agwagwa da buje, akwai teloli, akwai al'amura daban-daban. Sannan shi kanshi shugaban wannan mazaɓa, basarake mai arewa, mun sani yana iya bakin ƙoƙarin shi a wannan mazaɓa. Wannan amini nawa shi ne Honorable Yusuf Idris Ardo. Kowa ya san cewa jajirtaccen yaro ne, matashi ƙanina, kuma ina ka fito Matawalle, ina za ka Matawalle. Ina ka fito aikin jam'iyyar APC, ina za ka aikin jam'iyyar APC. Wannan al'amari da muka gani ba bakon abun a zo mu gani ba ne ga Yusuf Idris Ardo. A party office daban-daban ya ga hara madadin waɗannan alhara daban-daban wayanda ma suka fi wayannan. To idan aka zaɓi jam'iyyar APC kuma aka ba jam'iyyar APC alƙawali, to na tabbatar da alharai suna nan tsaye a wannan yanki.
Wallahi sai mun kawo
Don haka ina ƙara godiya ƙwarai da gaske da jinjina da shi shugaban wannan mazaɓa wanda ya bada lokacin shi, wanda yake jajirtacce ne, basarake Alhaji Bala Bayan Gusau. Mai girma gwamna yana alfahari da kai. Mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara yana alfahari da kai. Don haka muna ƙara godiya ga irin alheran da kake yi a wannan yanki. Abin da muke roƙo, Allah shi ƙara haɗa kawunan ku a wannan wuri. Kuma ina tabbatar muku kayan a yi zaɓe, ina da tabbacin za ku samu alherin da ba za ku yi zato ba, domin an san abin ya yi nauyi, kuma an san akwai yanayin da ake ciki. Amma dai muna nan muna tsare-tsare wanda insha Allah za mu fara in Allah ya yarda. To haka idan aka yi taken jam'iyya, ya kamata duk masoyin jam'iyya ya amsa sosai, domin wannan wuri da gani majalisi, duk abin da muke yi, mai girma gwamnan jihar Zamfara yana biye da mu, yana kallace da mu. Mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara yana kallace da mu. Duk wani mai mukamin jam'iyya da mai mukamin gwamnati yana biye ga wannan program da ake yi wannan wuri. Don haka idan aka ambaci jam'iyyar APC, to ya kamata a jam'iyyar ku ta hito ko ba ku ji zahe ba ne. APC, APC, APC. Najeriya, Najeriya, Zamfara fa, Zamfara fa. Mata da saura, akwai kaya ta yawa. Ina Muku akwai kaya ta amma ina nuna kuma da za a ga domin mata na san kuna da alƙawari 100%. In kun ce kuna yi, kuna yi. In kun ce ba ku yi, ba ku yi. Ba haka ko yaushe muna ba mata majority don zai samu abu za su saka da su wala ko auren da ke insha Allah. To da wannan ina ƙara jinjina da wanda ya tara mu a wannan wuri, a wannan majalisi, Honorable Yusuf Idris Ardo. Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri. Allah shi ƙara ma mahaifin shi lafiya da mahaifin lafiya. Kuma Allah shi ƙara ɗaukaka shi tare da zuri'a su da tamu. Wayanda a gidan haya, Allah ka hore musu abin biya. Wayanda ba su da, Allah ka musu gidajen su na kansu. Wannan tafiya da za mu yi, Ubangiji Allah ka ba mu nasara cikin ta. Ubangiji Allah ka cikin Allah ya cikin wannan nasara ta mu. Kafin ya gabatar da ce
Alhaji Girman Sarkin Wuro da Amina Sani Sami da Zainab.
Kuma duk wanda zo ba za ta ɗaga ba sai ta tafi da abunta. Idan an tashi daga nan, duk wanda ta sani an yi tsara abubuwan kamar gida shida ko bakwai. Akwai ɓangaren Bello Minista, akwai ɓangaren Umaru, akwai ɓangaren su Shehu, akwai ɓangaren su Aminu da dai dukkan sauran waɗanda aka yi. Kowane ɓangare shugabannin da aka zo a wannan wuri, turamen su na nan ajiye. Hatta 'yan kwamiti na cire masu turamen su, ba sa cikin waɗannan. Waɗannan na al'umma ne waɗanda ke wannan wuri. Domin idan za ka ba da aiki, yana da kyau shi wanda ka ba shi aiki ka ce mashi ga nashi. Kuma waɗanda ke wannan aiki, wanda ke bayarwa, mun san su, mutane ne masu amana, masu gaskiya, waɗanda duk sanda aka tashi duk abin da ka ba su zai kai hannun kowa. So da wannan muke godiya da fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu nasara cikakka. Allah ya nuna mana ranar zaɓe ko da sha rana za ta yi. Mun riga mun kai su, sun koma gida suna kuka. Wannan zaɓe da za mu yi zaɓe ne na can gaba ɗai. Idan mutum ya san baya yin jam'iyyar APC, to kada ma ya zo rumfa zaɓe. Domin rumfa ce zaɓe ne na jam'iyyar APC, ba zaɓe ba ne na masu wancan tafiya. Zaɓe ne na wanda suka san abin da suke yi. Sannan muna roƙo ga jama'a, duk wani wanda ke da sa hannu ga matsalar tsaro, kada Allah ya bashi nasara ga abin da yake nema. Wanda ke jin daɗi ana kashe jama'a, ana yaɗawa, Allah ka san su, Allah ka yi mana maganin su. Wannan fitina da ta addabi Najeriya da sassanta daban-daban, Allah ka mana ƙarshen ta. A tafiyar mai girma gwamna Honorable Dr. Bello Matawalle Maradun, duk wani wanda ke da hannu, ko da rantsar da kai zai, sai ya baka rantsuwa idan baka da hannu ga matsalar tsaro. Kuma zai baka Qur'ani ka rantse kafin ya baka muƙami ko ya rantsar da kai a dukkan muƙamin da zai baka. Muna kira ga jama'a, duk wani wanda ya ce yana son ya tsaya takara, ya yi rantsuwa da Allah cewa baya da hannu ga matsalar tsaro, kuma idan an yi baya jin daɗi. Wannan shi ne ke nuna shugabanci kuma da gaske ake yi. Wannan fitina ce ta addabi ko ina, kuma wani wanda ya zo ya ce maka wai an samu matsala tun matsalar tsaro, to shi ne tsarin shi. Mun ga tsarukan mai girma gwamna, kwana 5 da suka wuce an kashe 'yan ta'adda hiyar 500 a dajin Bukuyum. Wannan aiki ne na mai girma gwamna domin ganin cewa al'umma sun samu zaman lafiya. Kuma satin da ya gabata an ce an saki bama-bamai a bayan ruwa inda aka kashe 'yan ta'adda hiyar 300 da wani abu. Wanda ke adawa ya kamata su tallata su faɗi, amma ba su faɗi ba, so suke su ji an kama mutum ɗaya a hanya zo su ce an yi kaza ba a yi kaza ba. Da wannan muke godiya ga mata iyayenmu, wannan karamci da kuka yi muna ba zai ƙare ba, kuma insha Allahu wannan rumfa da sauran wurare, wannan aiki mun fara shi ne kuma za mu yi iyayenmu da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu nasara, ya iya muna, ya tabbatar muna da nasara. Iyayenmu mata, akwai wanda ba su karɓi katunan zaɓunan su ba, duk da an rufe, amma a yi ƙoƙari a bi hanyoyin da ya kamata a bi a karɓa.
Domin sai da kati ake jefa ƙuri'a. Wanda baya da kati ba zai iya zaɓen wanda yake so ba. To da Allah mutane su ba da haɗin kai a je a karɓa domin tabbatar cewa an samu nasarar wannan aiki da ake a kai. Da fatan Allah ya ba mu nasara, ya iya muna, ya shige mana gaba. Mun gode, mun gode, mun gode a wannan wuri. Ni na tashi na in jawabi, to amma duk jawabin da ya kamata ya wannan wuri, shugabannin da suka gabata sun riga sun gabatar. Abinda kawai zan ce shi ne, iyayenmu mata na wannan rukunoni, muna godiya. Mun gode maku bisa wannan karamci da kuma nuna goyon baya na wannan tafiya ta mai girma gwamna Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Barden Hausa, Shatiman Daular Usmaniya. Wannan aiki da ake yi an fara ne, kuma kamar yadda aka sani, mun yi wayannan aikace-aikace a wasu wurare daban-daban. Wayannan turame aƙalla mun ba da abin da ya kai fiye da 2,000. Wannan da muka kawo a rumfunan mu, babu da za a yi kana yin abu kamar ce da gidanka. Wannan rumfa ita ce rumfa da muke jefa ƙuri'a a kanta, rumfar gidan Manuga. Kuma dukkan waɗanda ke nan daga 'yan uwa sai yanne sai iyaye sai ƙanne sai 'ya'ya a wannan rumfa. So shi yasa babu abin da ya fi gidanka, kuma ba ka yin abu kamar gidanka. So dukkan al'ummar da suka zuwa wannan wuri muna masu godiya da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da ku.
Hayatu Abubakar. Domin ki zaɓi jam'iyyar APC, dama 'yan jam'iyya kuma alhali suna da
Sa'adatu Ibrahim. Sa'adatu Ibrahim. Sai Zubaida Musa.
Dan wala da kowa ya bi.
Hawwa Ibrahim. Sai Sumayya Abdullahi. Sumayya Abdullahi.
Layin gawo Sumayya Abdullahi.
Sumayya Abdullahi. To sai Mariya Aliyu, ina take? Sai Amina Sani Sani. Ina Amina? Ok, to sai Rabi'atu Yakubu. Ok, to. Allah ya saka da alheri.
Sunanki?
Rakiya Yusuf.
Masha Allah, me za ki ce game da
Chairlady ta rumfar Manuga Mai Dowa mai adalci.
Masha Allah, me za ki ce kan wannan karamci da Alhaji Yusuf Idris ya yi muku?
Yusuf ya yi muna. Mun daɗe muna siyasa kan, amma mu ci unhwanin ta ba. Amma yanzu da Allah ya ba mu jagora na ƙwarai Yusuf, Ubangiji Allah saka mai da alheri. Allah kai mar Matawalle ruwan kuri'u masu albarka. Allah shi ɗaukaka gwamnatin Matawalle. Allah ka sa mata albarka.
Zaɓe na
Mata sun gode, sun gode. Ranar zaɓe za mu hito kwanmu da kwarkwatan mu. Ba gudu ba ja da baya, za mu je wa ƙuri'a. APC ƙasa, APC sama, insha Allah.
To muna godiya ƙwarai.
Don girman Allah da girma gwamna ya taimaka mana mata.
Yawwa. To me za ki ce game da wannan ƙoƙari da aka yi muku?
To, mun jin daɗi sosai kuma mun yi murna. Saboda kowa mun kama lafiya lau kuma mun end lafiya lau. Kuma insha Allah, we pray Dodo should win from A to Z. So we vote Dodo and Tinubu, insha Allah.
Okay. What is your name? Your name?
My name is Shola Daramola.
Okay. What is your impression of this gesture by Yusuf Idris?
I'm the chair lady of association, but I'm very happy Because we start well and we end well. And I know say by God's grace, you'll be the one to know. From A to Z, everybody who want to vote, they should vote for Matawalle and Tinubu. And I very happy because all my kungiya, they start from A to Z and they are with me here. So we thank God for everything.
Thank you.